Yan uwa, don Allah, don girman Allah, mutuwan nan ta zame mana izina kuma ta zame mana wa'azi. Ta zame mana izina, ta zame mana wa'azi. Ta zame mana izina, ta zame mana wa'azi. Malam Sa'idu, Allah ya gafarta wa iyalinka, Allah maɗaukakin sarki ya sa ka ci wannan jarrabawa. Wato mutuwar iyali musiba ce. Mutuwar iyali musiba ce, mutuwar iyali musiba ce. Allah subhanahu ta'ala ya baka juriyar wannan rashi da kai. Duk wanda yake neman wa'azi, mutuwa ta ishe shi. Kuma mu al'ummar Rigacikun yanzu, ina ga ya kamata ma a ce in an kawo gawa makabarta aka gama abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kowa ya kama gabansa. Saboda duk wani wa'azi da muke buƙata Allah subhanahu ta'ala ya mana a tsakanin nan dai, Allah ya gama mana su. An ɗaukan mana malamai, Allah ya kira su sun tafi. An ɗauki masu mulki, Allah ya kirawo su sun tafi. An ɗauki mawadata, Allah ya kira su sun tafi. An ɗauki dattawa, Allah ya kira su sun tafi. An ɗauki matasa, Allah ya kira su sun tafi. An ɗauki maza, Allah ya kira su sun tafi. An ɗauki mata, Allah ya kira su sun tafi. Saboda haka duk wani nau'in kalan mutuwa a cikin wannan watan da watan da ya gabata, ba irin wadda ba a yi ba a cikin garin Rigacikun. Saboda haka babban guzurin da za mu riƙa a rayuwa shine tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana mala'ika Jibril ya zo ya same shi ya ce, "Ya Muhammad, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun." Rayu duk yanda kake so ka rayu, kai mai mutuwa ne. Duk yanda kake so ka rayu, ya Rasulullahi, zaka bar wannan duniyar. Allah kuma ya tabbatar da haka: wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah ce ba mu sanya mu wani dan adam gabanin kai zai dawwama a wannan duniyar ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wafati, akwai wanda zai dawwama? Ai walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa dhunubi wal ma'asi kama hiya. Inda wannan duniyar tana dawwamar da waɗanda suke cikinta, a ce akwai wanda Allah ya alƙawarin zai dawwama a cikin wannan duniyar, lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, da yanzu annabi yana raye yana wanzu. Kai ka san Allah fi son manzon Allah fiye da ni, fiye da ubana, fiye da kai, fiye da ubanka, amma kuma Allah ya ɗauke shi. Saboda haka kai ma ba za ka dawwama ba. Shi yasa Allah ya ƙara tabbatarwa manzon Allah da innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Kai mai mutuwa ne, mu ma dukkan mu matattu ne, dukkan mu matattu ne. Kuma mutuwan nan, kana da lafiya, baka da lafiya, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda muka kasance sai mutuwa ta riske mu. Ko muna cikin ganuwa ta tama da karafa, wallahi sai mala'ika ya zo ya ɗauki ranka ka tafi. Saboda haka ƴan uwa, tazawwadu lillazi la budda minhu, mu yi guzuri ga abin da ba makawa gare shi. Fa innal mauta maw'ida kulli hayyin. Mutuwa alƙawarin duk wani rayayye ne. In dai kana da rai, to kama sa wa ranka ka mutu ka gama. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ahbib man shi'ita fa innaka mufariquhu. Ka so duk abin da zaka so a wannan duniyar, sai kun rabu, ko abin ya ƙare ya baka, ko kai ka ƙare ka bar abin. Wannan ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wata'ala. Duk yanda muke son Malama Safiya, to ubangijin da ya halicce ta ya fi mu santa, ya fi iyayenta santa, ya fi mijinta santa, ya fi ‘yan uwanta santa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ta zo, kuma ta amsa kiran mahalicinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya ce da shi, wa amal ma ita fa innaka majziyun bihi. Ka aikata duk abin da kake so, abin da ka aikata da shi za a yi maka sakamako. Duk abin da muka aikata da shi za a yi mana sakamako. In alkhairi muka aikata, to sakamakon mu alkhairi ne. Idan sharri muka aikata, sakamakon mu sharri ne. Kuma Allah, kowa ya san Allah baya zalunci. Wa amal ma shi ta fa innaka majziyun bi. Sai malaika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alam, ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ba abin da ke kambama mumini irin tsayuwar dare. Karatun Alqur'ani kake, a nafilfili kake yi, a addu'o'i kake yi. Wa izzuhu isghina'uhu anin nas. Annabi sallallahu alaihi wasallama, malaika Jibril ya ce mishi kuma buwayarka shine ka wadatu da abin da ke hannun mutane. Idan wannan duniyar kenan, Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min adh-dhalili tasummu bisiriha qauman fatu'umi wa hum mutahayiruna bila dalili. Ita ke da wannan duniyar. Duk yanda kake ganin kaɗan, duniya ta fi shi kankancewa. Wanda ya ɓata lokacinsa yana kwarzanta ta, yana yabanta, to shine mafi ƙasƙancin ƙasƙantattu. Duniya na iban mutane da sihirinta a zamana. Fatu'umi, suna ruɗewa, wa mutahayiruna bila dalili. Mutane suna ta jayayya ga abin da ba shi ne ke gabansu ba. Ku duba a tsan tsakanin nan, ɗaiɗai ranakun da ba za mu zo makabarta ba, ɗaiɗai ranakun da ba za mu samu labarin mutuwa a cikin garin nan ba. To fa tun muna samun labarin wasu, wata rana labarin mu za a kawo. Tun muna rako wasu, wata rana mu za a rako. Shi yasa wato mala'ikan mutuwa, malakul maut, aka tambaye shi, tun da kake a rayuwarka kake cire rai, tausayi ya taba kama ka? Yace so ɗaya. Tsoro ya taba kama ka? Yace so ɗaya. Dariya fa? Yace shi ma ya taba yi so ɗaya. Aka ce me ya baka tausayi? Yace Ubangiji ya tura ni in ciro ran wata baiwar Allah, na same ta a tsakiyar dokar daji, ba gida gaba babu gida baya, kuma lokacin cire rai yayi, gashi na same ta tana fama da naƙuda, rabin ɗa ya fito, rabin ɗa na cikinta. Ya ce kuma lokaci yayi, ba ƙarin sakan babu ragi. Ya ce na cire ranta na tafi, tausayi ya kama ni a cikin zuciyata. Ya ce kuma Allah ya tura ni in ciro ran wani bawan Allah, shi kuma lokacin da na je ciro ransa, da wani haske ya fito a jikinsa, in ji mala'ikan mutuwa, ya ce shi ma sai da ya tsorata. Ya ce kuma dariya ta taɓa kama shi. Ya ce Ubangiji ya tura shi ya ciro ran wani bawan Allah, saura wasu mintoci kwanakin wato ajalinsa ya zo, shi kuma ya bada gyaran takalmi, yana cewa a gyara masa takalminsa nan da shekara 10 kada ya lalace. Ya ce sai ne dariya, dan adam bai san ajalinsa ba. Yan uwa, wannan rayuwar bamu da tabbas a cikinta. Wa zai biyo bayan Safiya, Allah ne kaɗai mafi sani. Fatan mu dai abubuwan nan guda biyar da zan ambata su ya kamata duk wani musulmi mai hankali ya kiyaye su. Abu na farko, kowa ya gyara alakarsa da Allah subhanahu ta'ala. Wallahi duk yanda za ku daidaita da wasu, kana da damuwa da Allah, ka samu matsala. Babbar alakarka da Allah subhanahu ta'ala a ce baka shirka, Allah kaɗai kake bauta mawa, baka ɗauki aikin Allah ka ba wani Allah ba, domin ka san Allah shi ya halicce ka, Allah shi zai kashe ka, Allah shi zai azurta ka, Allah shi zai talauta ka, Allah shi zai ɗora ka, Allah shi zai sauke ka, Allah shi zai ɗora maka larura, kuma Allah shi zai warkar da kai. To idan ka yadda da wannan, ka samu nasara. A ƙarƙashin wannan gyara alaƙa da Allah subhanahu ta'ala, waɗannan farillan da Allah ya ɗora mana, wala mu zamto masu kiyaye su. Yanzu lokaci ne da bai kamata a kira sallah a masallaci ba ka ba. Abu na biyu, duk wanda Allah ya yi masa arziki da ragowar iyayensa suna raye, ko biyu ko ɗaya, wallahi ya kyautata musu kuma ya fatan su rabu lafiya. Abu na uku, duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya haɗa ku mu'amala ta yau da kullum, to ka daure ya bada shaida ta alkhairi a kanka, ka rabu lafiya da kowa. Abu na huɗu, duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya haɗa ka makwabtaka da shi, musulmi ne, kirista ne, yaranku ne, wanda ba yaranku ba ne, wanda ka sani ne da wanda baka sani ba, mafi karanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ba za ka taimaki mutum ba, to ka kame ka cutar da shi, kar ka cutar da shi. Abu na ƙarshe wanda ya zame mana wajibi, kowa ya dubi future ɗinsa, kowa ya dubi mustaqbal ɗinsa, ya gobansa za ta kasance. Wannan rayuwar, wa tilka layyamu nudawiluha bainan nas, waɗannan kwanakin su ne Allah yake juyawa tsakanin mutane. Wallahi ko baka mutu ba akwai tsufa, wallahi ko baka mutu ba akwai ciwo. Domin a nan garin akwai waɗanda yau da Allah ya sa suna da lafiya da yanzu suna cikin makabartan nan, amma suna nan sai an kwantar sai an tayar, kun ba wani laifi suke wa Allah ba. Kai ma dinga tuna irin wannan. Akwai waɗanda yau da ragowar ƙarfi a jikinsu da yanzu suna wannan wurin, amma tsufa da yau da gobe ta zaunar da su wuri guda. Saboda haka ƴan uwa, alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ce ashe lokaci bai yi wa masu imani ba zukatan su raurawa da ambatan Allah da abin da aka saukar mana na gaskiya, shine Alqur'ani.
Kar mu zamo kamar waɗanda aka baiwa littafi tun gabani. Burin ya tsawaita a rayuwarsu, zukatansu suka ƙeƙeshe, suka bushe. Allah ce mafi yawa daga cikinsu fasikai ne. Allah kare samu a cikinsu. ‘Yan uwa, don Allah, don girman Allah, mutuwan nan ta zame mana izina kuma ta zame mana wa'azi. Ta zame mana izina, ta zame mana wa'azi. Ta zame mana izina, ta zame mana wa'azi. Malam Sa'idu, Allah ya gafarta wa iyalinka. Allah maɗaukakin sarki ya sa ka ci wannan jarrabawa. Wato mutuwar iyali musiba ce. Mutuwar iyali musiba ce, mutuwar iyali musiba ce. Allah subhanahu ta'ala ya baka juriyar wannan rashi da kai. Kuma don Allah, wanda ya san yana bin ta bashi, a taimaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana sai da aka saka an zo bakin makabarta, sai Annabi ya ƙara tambayar sahabbansa cewa shin ko akwai mai bin wannan mamacin bashi? Bayan an saka gawar a kabari, sai wani ɗaga gano ya ce, "Rasulullahi, ina bin sa bashi." Annabi ya ce, "Ina ƴan uwansa? Ko za a samu wanda zai biya mishi bashin nan yanzu?" Sai wani ya zo jikin kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullahi, yanzu nan fa aka binne shi, ya Rasulullahi, yanzu nan ne, ai bai daɗe da rasuwa ba." Sai Annabi ya ce, "Huwa mahbusun." Jama'a, dukkanmu nan mun ga kabarin nan yanda yake. To wata kusurwa ce Annabi ya ce za a ɗan yanka a cikin kabari, za a ɗan yanki wata kusurwa, haka za a dunkula wanda ake bin shi bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba a biya ba daga nan zuwa ran tashin alkiyama, haka zai zauna a wannan wurin har ranar tashin alkiyama. Shi yasa Annabi yake roƙan Allah, "Allahumma inni a'udhu bika min galabati daini wa qahrir rijal." Bashi masifa ne, bashi bala'i ne. Ka ci bashi ana maka kirari, ga 'yan gari ganganci, ga baƙo fitar rabo, rijiya gaba dubu, kowa baki ya ba Allah. To kai ma kuwa za ka san an baiwa Allah subhanahu ta'ala. Allah ka raba mu da bashi, Allah ka yafe mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an binne gawa yakan ce, "Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbitu fa innahu al'ana yus'al." Yanzu mala'iku mu kawai suke jira mu fita, za a fare mata tambayoyi. Mu roƙa mata Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mata, Allah yi mata rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya sa aljanna ta zama kuma a gare ta, Allah ya shirya mata zuriyanta, Allah ya ba mu haƙurin rashin ta mu ƴan uwanta da mijinta da iyayenta da malamanta da duk wanda wannan mutuwa ta shafa. Allah ya ba mu haƙuri gabaki ɗaya. Imam Malam Saminu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.